Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci kuma a wannan tasha ta Shahidanmu TV. Sunana Fatima Abubakar. Insha Allah a yau za mu yi magana ne akan wulaƙanta wanda ba mu sani ba, ko kuma wulaƙanta tsoho wanda muka gan shi muna ganin ya manyance mu, mu rinka nuna mu ƙanana ne muna wulaƙanta shi. Wata rana wani tsoho ya shirya kayansa zai yi tafiya, sai ya tafi zuwa tasha. Yana zuwa ya tarar da wata mota tana lodi, sai ya je wajen ya tsaya. Direban ne yana ganin wannan tsohon sai ya ce a lambaran shi ba zai ɗauka tsoho tukuf-tukuf haka ba, saboda tsofaffi idan ka ɗauke su a motanka kana cikin tafiya sai mota ta tsaya ta ƙi gaba ta ƙi baya. Fasinjoji suka rinƙa roƙon wannan direban da ya taimaka ma wannan tsohon ya ɗauke shi. Direban nan a lambaran ya ce shi ba zai ɗauke sa ba. Da ƙyar da ya Allahu aka shawo kan wannan direban don ya ɗauka wannan tsohon. Ya ɗauke su an fara tafiya, ana cikin jeji sai mota ta tsaya, sai tayan mota ta sace, sai kowa ya fuffuto har da wannan tsohon. Direba yana fitowa ya fara faɗa, ya fara masifa, yana ta faɗa wai shi a lambaran wannan tsohon ne ya ja mai wannan motan, tayan motan ta sace. Fasinjoji suka tai ba mu wannan direban haƙuri saboda ya yi shiru ya daina ma wannan tsohon izgili. A lambaran direban nan ya rinka zagin wannan tsohon. Nan fa yaran mota suka fara ƙoƙarin gyara wannan tayar da ta sace. Sai direban nan ya tafi zuwa jeji domin ya yi bawali. Yana cikin jejin nan sai aka jiyo wani kalar ƙara. Fasinjoji hankalinsu ya tashi suka tafi zuwa wannan jejin da niyan taimaka masa. Ana zuwa aka tarar da wata bakar kunama katuwa ta ɗana wannan direban, yana ta faman gumi har da su mama kamar zai bar duniya. Wasu daga cikin fasinjoji sun yi la'akari da abin da wannan direban ya ma wannan tsohon shine Allah ya sauka mai da wannan. Wasu kawai sun share abin ne a bisa kawai kaddara Allah ce. Ana zuwa aka je aka samu wannan tsohon, aka dinka ba shi haƙuri, aka dinka haɗa shi da Allah da Annabi saboda ya yafe ma wannan direban. Da ƙyar aka shanyo wannan kan tsohon nan, ya ce ya yafe masa amma a kawo masa shi. Ana zuwa aka ɗauko wannan direban aka kawo wannan tsohon, yana taɓa wannan wajen da kunaman ta harbe sa sai ya farfaɗo, wurin ya daina raɗaɗin da yake. Sai wannan fa direban ya fara kuka yana roƙon gafaran wannan tsohon da ya yafe masa. To kun ga ƴan uwa, wannan ishara ce, ya kamata mu rinka girmama ba ma tsoho ba, duk wanda muka ga yafi mu ya ɗaga mu, to mu rinka girmama shi a koda yaushe. Ba idan mun ga wani ya ɗauko wani abu ko da a hannun shi ne ma'ansa, wannan yana daga cikin girmamawa, kuma wannan yana daga cikin koyarwan Ahlul Baiti alaihi salam. Iya abin da nake tafa da shi a wannan lokacin kenan. Sunana Fatima Abubakar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.